Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alai thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka cikin wannan shiri mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke gayyato malamai muke tattaunawa da su, suna ba mu labarin annabawan Allah da tarihin annabawan Allah da kissoshinsu, ba don komai ba don mu fa'idantu da ainihin tarihin da kuma mu yi koyi da irin shiriyar da take dunkule a cikin tarihin annabawa. Kamar yadda muka sani, babu wani labari, babu wani tarihi da ya kai tarihin da ya zo a cikin Alkur'ani ko kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah maɗaukin sarki yana cewa: nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Sa'an nan labaran da suke zuwa a cikin Alkur'ani ba wai jin su ba ne kawai, bayan an ji su ana yin koyi ne, kuma ana ainihin wato ana yin bayan ana yin koyi, sa'an nan kuma ana tabbaka abin da ya zo a cikin tarihin annabawan Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura, akwai izina ga mutane ma'abota hankula. A yau ma kaman kullum muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, inda muka ɗauko bayani da shi cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, inda bayani ya kai bayani sai a lokaci ya mana halin nashi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina yin lale marhabin da Malam Umar Abdullahi Sade. Malam Umar, barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Malam Shu'aib, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan masu kallo ba su manta ba, Malam Umar ya fara mana tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim, wanda ya mishi kirari mabambanta. Ya ambace shi da baban annabawa, ya ambace shi umma, qanitan, hanifan, shakiran, gurgumin kikashin giwa. Wata maganar sai gurin annabawa ake samu, wata siffan sai gurin annabawan Allah. Annabi Ibrahim darajar shi da falalar shi ta kai ta kawo har sai da malam ya ambata mana sunan shi ya zo a cikin Alkur'ani kusan guri 60. Allahu akbar. Malam ya shiga cikin Suratul Maryam, a inda ya karanta mana kissar Annabi Ibrahim, tattaunawar Annabi Ibrahim da mahaifinsa, sai lokaci ya mana halin nasa. A yau ma za mu koma cikin wannan sura mai albarka don mu hasko daga cikin hasken wannan kissa mai albarka. Kamar yadda muka sha faɗa, wannan shiri namu ba wai buƙatar mu mu kawo tarihin annabawa ba kawai, bayan mun kawo tarihin to mu zaƙulo wani haske da darussa don mu ɗabbaka shi a rayuwar mu ta yau da kullum. Malam ya fara mana bayani game da muhimmancin girmama iyaye da suturta sunayensu. Kamar yadda Annabi Ibrahim da ya tashi ambatan mahaifin shi bai kira sunan shi ga tsau ba, sai ya ce ya abati, duk da kuma cewa baban shi ba musulmi ba ne, amma duk da haka sai ya ainihin sirka sunan, ya ambace shi da baba, bai kira shi da sunan shi Azara ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da Azara ne sunan mahaifin Annabi Ibrahim. Zan mai da abun magana zuwa ga Malam Umar don ya ci gaba da zaƙulo mana irin waɗannan abubuwa, musamman a cikin wannan aya da Annabi Ibrahim Allah maɗaukakin sarki yake haikaito mana zancen shi, yake cewa: ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a.
Wala yubsir.
Malam Sade, gare ka.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina mana maraba da sake dawowa wannan zagaye mai albarka. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya haskaka mana daga hasken annabta.
Na'am.
Lalle Maganar da muka fara, Malam Shu'aib, a zagayen da ya gabata na abin da ya shafi suna, ina so in ɗan ƙara tsokaci a kai.
Na'am. Na'am.
Wani abu mai muhimmanci da na fara magana a kansa shine mutum ya gane tsakanin haƙƙin ubantaka da kuma haƙƙin Ubangiji ta'ala, haƙƙin Allah.
Na'am.
Wannan haƙƙi na wane mahaifinsa ne daban, haƙƙin Allah kuma daban.
Na'am.
Mahaifi, Ubangiji ta'ala shine ya ɗora haƙƙin ko masa ɗa'a na cikin abin da ya shafi duniya wanda bai da alaƙa da haƙƙin Allah.
Na'am.
Don haka kuma idan mutum ya yi kamar yadda ka faɗa, shi ma idan mutum ya wannan ɗa'an, to ya yi ɗa'a ne wa Allah Maɗaukakin sarki ta wata fiskar.
Na'am.
Sai ya zama mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari samun saɓani tsakaninsa da mahaifinsa a lokacin da suke da mahaifin yake raye ko kuma lokacin da suke raye tare, to ya yi haƙuri ya kuma yi hikima iya gwargwadon iyawansa wajen yin mu'amala da mahaifinsa.
Na'am. Allahu.
Kamar yadda muka ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi a cikin muhawara da tattaunawa da suka yi.
Na'am.
Kaga bayan kiran suna ma duka za ka samu a cikin tattaunawa da suka yi, musamman kafin shi baban ya gwada cewa shi ba zai amshi abin da Annabi Ibrahim ya zo masa da shi ba, za ka samu duk lafuzan da ya amfani da su lafuza ne masu taushi.
Allahu akbar.
Bai yi amfani da lafuza masu kaushi, masu girman da nuna rashin biyayya da rashin ladabi ba.
Biyayya da girmamawa.
Kuma idan mutum ya yi hikima, to Ubangiji ta'ala zai sa karbuwa na abin da yake son a biɗin.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya sanya karbuwa a cikin zukatan waɗanda ake kiransu.
Na'am.
Amma idan mutum ya yi taurin abin nan, lafuzansa suka yi tauri da yawa, ko yanayin uslubin da ya bi ko hanyar da ya bi wajen da'awar ya yi tsanani.
Na'am. Na'am.
Da yanzu misali sai ya ce masa, ya kai Azara misali, kai fa jahili ne.
Subhanallah. Kuma
Kaga ya riga akwai kishiyar haka a nan.
ƙwaron gaske.
Ya kai babana, lalle ni na san abin da baka sani ba.
Wato kaga shi Annabi Ibrahim yana da ilimi, baban shi bai da ilimi.
Bai da ilimi.
Amma sai amfani da wato wani usulubi mai taushi.
Eh, mai taushi, sai ya zagaya.
Allahu akbar.
Abin da yake so ya isa zuwa gare shi shine shiriyan mahaifinsa.
Allahu akbar.
Saboda haka kar ya bi hanya direct wacce za ta toshe wa mahaifin zuciyarsa ko jinsa da ganinsa wajen karɓan gaskiya, sai ya zaga. Sai ya ce, ni dai ina da ilimin da baka da shi.
Kuma a musamman ɗabi'ar ɗan adam, kullum uba yana ganin ɗan shi fa bai san komai ba.
Na'am.
Kuma shaida Qur'ani ne, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
La ta'lamuna shay'an. Na'am.
So da haka a kullum idan ɗa ya fahimci wani abu na addini ko na sunna, ya kamata ya sa hikima, domin al'aslu ilimi na uba ne.
Haka ne.
In ya so ko da kai ka sami ilimin zai zama taba'an ne, daga baya ne ka samu.
Kwarai, ai alal akalli ma kaddara ma a ce mahaifin bai kai shi ilimi ba.
Na'am.
Shi matsayin mahaifi a lokacin da za a zo masa da wata magana, in ɗansa ne zai zo na cikinsa, zai zo da wannan abun, farkon ganin da zai fara masa fa shine ganin cewa wannan ɗana ne, ko da kuwa ɗan nan nasa yana da furfura,
Na'am. Ko da ya zama shugaba ko wani babba.
ko da ya zama shugaba, ko da ya zama abin da ya zama a gari ko a ƙasa ko a duniya, to lalle farkon kallo da zai fara masa kallo ne na ɗabi'a, wannan ɗana ne.
Allahu akbar. Wannan ɗana ne fa. Allahu akbar.
To kaga idan ba a ce ya yi hikima a cikin wannan al'amarin ba da zai bijiro masa da shi, ko da na tattaunawa ne na duniya, sai ka ga baban ya kore, ba ruwansa da matsayinsa a duniya.
Na'am. Allahu akbar.
Duk matsayinsa a duniya, to ai kuma a nan gidan da suke tare, a wannan gidan da suke tare, ko kuma a yanayin rayuwa, to shi baban shine oga, shine sama, shine sama da ɗan.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
To wannan ɗabi'ar ita ce mutum ya kamata ya duba, saboda duk lokacin da za ka yi magana da wanda ɗabi'ar ku ta sha bamban, to ya kamata ka duba wannan, ka sa hikima a ciki, sawa'un mahaifi ne shi ko kuma sa'an mahaifi.
Na'am. Ka sa hikima. Na'am. Eh, ƙwaran gaske.
Ma'ana girmama babba kenan. Idan muka zo batun abin da ya shafi girman babba, kaga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi mana bayani cewa lallai yana daga cikin addini girmama wanda ya tsufa.
Na'am. Allahu akbar. Inna min ijlalillahi azza wa jalla ikramu dhi shibatil muslim.
Kwarai. To yana daga cikin girmama Ubangiji ta'ala, saboda Allah maɗaukin sarki shine ya fi kowa girma, sannan kuma ya halicci mutane, ya fifita wasu akan wasu.
Na'am. Na'am.
Wannan bawan Allah da ya zo da kake ganinsa a yanzu, akwai wasu abubuwan da ya sani wanda kai baka san su ba.
Allahu akbar.
Duk yanayin yadda mutum ya kai da ilimi, to shi kuma akwai wasu abubuwan da ya sani wanda in zai maka faɗa na manya,
Allahu akbar.
Ƙwarar gaske.
Sai ka ji cewa lalle fa kai ka ajiye ilimin ka a gefe ka karɓi abin da ya zo maka da shi.
Allahu akbar.
Saboda haka babba yana bukatan a tausasa masa, yana bukatan a bi da shi ta abin da yake so. Ka yi hikima, ka je ka sami, za ka iya tambaya ma in dattijowa ne ko babawa ne, me ya fi so ne kam a duniyance ma, me ya fi so, abinci ko ɗinki ko wani abu?
Mm. Na'am. Mm. Yawwa. Mm. Kaman abinci ko sutura ko wani abu haka.
Sai a ce maka ai yana son ɗinki masu kyau, ko kuma shi fatansa kawai ya gan shi ya saka huluna.
Mm. Hula zanna bukar. Mm. Mm.
Kowa da irin ɓangarensa.
Na'am.
Kawai sai ka je Borno sai ka siyo masa huluna masu kyau sai ka kawo masa.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Kar ka ce na kawo masa ne, na kawo maka ne saboda maka dawa.
Eh, a wannan shimfiɗa kake yi.
Yawwa, kana shimfiɗa.
Wato alga malam, wannan sai ya tuna min wani littafi da na haɗu da shi.
Na'am.
Sunan littafin Kaifa na Ta'amal ma'a Kibar Sin.
Ma'a kibaris sin.
Eh, wato wani babban malami ne, Sheikh Aliyu Zahrani, Raisul Qism na tarbiyya a Jami'ar Musulunci take Madina, yi wannan littafi.
Na'am.
Yana da kyau a ce musulmi musamman masu da'awa sun samu littafin. Wai yaya za mu yi mu'amala da manya dattawa?
Da manya.
Wa domin uslubin da ya kamata ka bi wajen isar da saƙo da abokinka ya bambanta da irin uslubin da za ka yi ga mahaifinka ko kuma ko sa'ansa ko makamancin irin wannan.
Na'am. Mahaifi ko sa'ansa. Ƙwarai sosai.
Na'am.
Kuma su ma yanzu ai muna tare da su. Zai iya yiwuwa su dattawan suna kallon mu yanzu haka.
Su a kwaran gaske, kwaran eh gaskiya.
Kaga za su ji daɗi saboda wannan maganan da kai har an wallafa littafi, ga hadisi da ka kawo mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin cewa yana daga cikin girmama Allah Maɗaukakin sarki a girmama manya, mutumin da ya girma yake da furfura da sauransu.
A littafi ba ɗaya ba biyu ba ƙwarai. Mm.
Kaga wannan yana nuna wa babba cewa to shi ma fa ta ɓangaren sa ya san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya girmama shi, don haka in an zo masa da gaskiya, idan na ƙasa da shi ya zo masa da gaskiya, sawa'un ɗansa ko ba ɗansa ba, to shi ma ya tuna cewa lalle fa ya kamata ya duba girman Allah, ya duba yawwa, ya duba girman Allah, ya duba girman wanda ya halicce shi, wanda kuma shine ya sa a bashi girman, shine ya wannan umarnin.
Ne, ba. Mm. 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 Ai gaskiya duk girman shi akwai wanda ya fi shi girma kenan. Gaskiya ne. Allahu akbar.
In an zo masa da wannan ta wannan ɓangaren, to shikenan in shi ya san haka sai kaga ya karɓi gaskiyar da aka zo masa da ita.
Mm. Mm. Kuma Malam Umar, barin ƙara maka wani abu ma game da abin da kake so ka fitar mana na girmama manya.
Na'am.
Akwai wani babban malami a Jami'ar Musulunci ta Madina mai suna Sheikh Abdulrazak Ibn Abdulmuhsin Al-Abbad.
Na'am. Na'am.
Shi ma ya yi wata lakca kuma an maida ita littafi ƙarami, Huququl Kibar Sin fil Islam.
Na'am. Huququ kibari sinni fil Islam.
Na'am, wato haƙoƙin tsofaffi ko dattawa a musulunci.
Tsofaffi.
Kaga yana ga cikin abin da muka rasa a wannan al'umma musamman a yau. Duk da muna da ƙarancin shekaru. Na san masu shekaru irin nawa zuwa sama da ni sun san yadda mu'amala take tsakanin iyayenmu a da da yadda mu'amala take a yau da bambanci.
A da. Da mu da 'ya'yanmu.
Kuma a wancan lokacin babu wato ilimi mai faɗi kamar yadda yanzu ilimi yake, ko kuma in ce hanyoyin samun ilimi a wannan zamani da ya yawaita ya fi wato ilimin da yake a zamanin iyayenmu da kakanninmu.
Ya yawaita.
Amma sai kaga abin takaici, tarbiyya da girmama na gaba da mutunta na gaba a wancan lokacin da ake da ƙarancin ilimi ya fi yawa.
Na'am. Ilimi. Wannan yake nuna ai ilimi, aiki da shi shine ilimi.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa, sahabbansa sun yi karatu kuma ilimin su ya bambanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma babban abin luran shine babu wata aya da za su karanta sai sun binciki hukunce-hukuncen da suke cikin wannan ayar sun yi aiki da shi.
Na'am. Ba wai kawai a yi karatun a sauka ba.
Dukkan yawwa, ba wai a yi karatun zuku ko a yi karatun a sauke a ce wane Alaramma ko a ce wane ya haddace Qur'ani da kira'o'i 10 ko ruwayoyi 20. Duk wannan ba shine damuwansu. Damuwansu aiki, aiki.
Allahu akbar.
Saboda haka tarbiyya tana da aiki, shine yake nuna muhimmancin ilimi, ba wai kawai yawan ilimin ba. Haka yanzu in ka kula da sahabbai, babu wani wanda a cikinsu ya wallafa littattafai mai volume ko mujalladi 30 ko 50 wanda kamar yadda na bayansu suka yi, amma kuma su suka fi kowa falala da daraja saboda aiki da ilimi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allahu akbar. To Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi.
Ƙwarai da gaske. Amin.
Hakikatan waɗannan abubuwa da kake zakulo mana, Malam Umar, gaskiya muna fa'idantuwa da su, kuma na san masu sauraron mu duk yanda aka tsawaita magana to za su ji daɗin hakan, musamman matsalar tarbiyya da muke da ita a wannan zamani na ƙarancin girmama manya, kuma wannan har ga waɗanda suke da amma sun fahimci addini.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da cikin abun baƙin ciki, kaga mutum da sunan ya fahimci addini amma kuma Wulaƙanta iyayensa. Kaga wannan ya saba makarantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma annabawa ma baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
To alga ta malam, idan muka dan matsa a gaba a wannan aya, idh qala abi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru, sai ya nuna cewa gumakan ba sa ji kuma ba sa gani. To menene alakar ji da gani gurin bauta kuma?
To wanda baya ji baya gani ai bai cancanci abota masa ba.
Na'am.
Saboda idan ka masa wani abu, in kai wani abu mai kyau, to wannan abun shi bai ma sani ba, bai gani ba kuma bai ji ba.
Eh. Bai gani ba.
In kai wani abu mummuna tattare da shi, bai ji ba bai gani ba, ballantana ya baka sakamako.
To.
Dama abin da ake so shine sakamako.
Eh, ƙwarar gaske.
To shi bai mallaki ji ba, bai mallaki gani ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir.
Haka yake. Mastajabu lakum.
Ubangiji ta'ala shi ya halicce mu, sannan kuma ya san duk aikin da ake da mutane suke aikatawa.
Na'am.
Sai yake cewa idan da a ce za ku roƙe su, su waɗannan gumakan ma, to idan mutane suka roƙe su ba za su ji ma abin da suke roƙan ba.
Na'am.
Ko idan da za su roƙi waɗanda suka rasu bayan sun mutu ɗin, ba za su ji ba.
Na'am.
Don wanda ya mutu kam ai baya ji, sannan kuma bai cancanci bauta ba don ba shi ya halitta ba.
Ƙwarar gaske. Na'am.
Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ma ba za su iya amsa muku ba.
Subhanallah.
Sannan kuma a ranar tashin alkiyama za su kafirce da haɗa Allah da wani da kuka yi, za su ce su babu ruwansu.
Allahu.
Saboda haka wanda yake ji yake gani shine Ubangiji ta'ala, as-sami'u al-basir.
Allahu akbar. Wato yana ga cikin sifofin Allah kenan.
Sifofin Allah, tabbatar wa Ubangiji ta'ala sifofin Allah Maɗaukakin sarki da dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da shi, ko kuma a bisa harshen annabawansa suka sifanta Allah Maɗaukakin sarki da shi.
Na'am.
Wannan shine aƙidar musulmi. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa shi mai ji ne, shi mai gani ne.
Da haka sai mu yadda akan haka.
Yawwa, wallahu huwa sami'ul basir. Allah Maɗaukakin sarki shine mai ji kuma mai gani.
Na'am, na'am. Ga su laysa kamithlihi shay.
Kuma laisa kamithlihi shay. Kuma kaga yanzu duk abin da mutum zai yi, duk abin da bawa zai yi, idan ya tabbatar cewa Ubangiji ta'ala yana jinsa yana ganinsa a duk lungun da ya shiga da duk ɓuyan da ya yi, to kaga kenan babu wani shamaki tsakaninsa da Ubangiji ta'ala.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dukkan wani wanda ba Allah ba, da a ce mutum zai ɓuya a bayansa, bayan idonsa, to sai ka ga misali ɗin ɗan adam ne a bayan idonsa, ka je bayan katangar nan yanzu ka je kana aikata wani aiki, ba zai gani ba.
Allahu akbar. Na'am. Ba zai iya gani ma.
Duk da cewa yana da idon, amma idonsa yana da iyaka. Yana da ji, amma jinsa yana da iyaka. Saboda haka Ubangiji ta'ala shine wanda yake da sifofin da babu kamar su, sannan kuma ya tabbatar wa kansa haka, kuma wanda yake da waɗannan sifofin shine ya cancanci a masa bauta.
Na'am.
Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir.
Allahu. Na'am.
Kaga wannan shine tabbatar da sifa wa Allah, abu na farko.
Na'am.
Abu na biyu shine kiran wanda za a kira ta hanyar kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin sifofin Allah,
Allahu akbar.
shine abu na biyu. Kiran wanda duk za a kira ta hanyar rububiyar Ubangiji ta'ala ko uluhiyar Allah Maɗaukakin sarki ko asma wa sifat, wanda yake da wannan cikan sunaye ko sifofi, to shine wanda ya cancanci a masa bauta shi kaɗai.
Na'am. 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 Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da zan yi akan wannan.
Na'am.
Na'am.
To algatu malam, idan muka je aya ta gaba, ko kafin ma mu je aya ta gaba, wala yughni anka shay'a. Wato su waɗannan gumakan ba sa iya tsina ma wani, wato wanda yake bauta musu ba sa iya tsina mushi wani abu.
Ba za su iya yin komai ba. Kaga ai idan muka je kisar ta gaba ko marhala ko mataki na gaba, za mu ga yadda ya yi mu'amala da gumakan lokacin da ya zo magana, da ya zo ya kakkarya su ko ya ɓaɓɓalla su.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa, sai ya ce musu malakum la tantiqun, ba za ku yi magana ba.
Na'am. Shiru.
Sai suka yi shiru. Saboda haka ba abin da za su ce. In kuwa ba abin da za su ce, ma'ana kenan ba sa ji, ba sa gani, ba su da rai. Wanda ba da rai kuma bai cancanci a masa bauta ba, kuma ba zai iya yin wani abu wa wani ba.
Subhanallah. Na'am.
Da a ce za su iya yin wani abu, da shine lokacin da shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗauki gatari zai sassare su, da abin da za su masa sai su halaka shi.
Zai sassare su.
To amma a kan kansu ba za su iya yin wani abu ba, sannan kuma ba su mallaki cutarwa ba ko amfanarwa ga wani bawan Allah.
Balanta su yi ma wani. Allahu akbar.
Wannan shine abin da ake nufi wala yughni anka shay'a, ba abin da za su iya yi.
Na'am. Malam Umar, Allah ya saka da alkhairi.
Hakikatan waɗannan ayoyi fa'idojin da suke ciki suna da yawa.
Na'am.
Za mu so mu shiga danganta ilimi ga Allah ko kuma ga annaba ko kuma ilimi umuman.
Na'am.
Domin ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika.
Malam ya
Ban san akwai wani haske da zaka ƙara haska ko mana ba da ya amfani da min al-ilmi.
Na'am.
Oye, gashi annabin Allah ne, amma sai ya nuna Allah ya samu wani wato wani ɓangare na ilimi.
Wani ɓangare na ilimi, ma'ana kenan ilimi na gaba ɗaya na gama gari yana wurin Ubangiji ta'ala.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Ilimin da babu kamarsa yana wurin Allah Maɗaukakin sarki wanda shi ya yi halitta. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki yana sanar da bayansa wani ɓangare na ilimi don su samu abin da za su yi rayuwa da shi.
Na'am.
Yana sanar da annabawansa wani ɓangare na ilimi fiye da sauran bayi ta hanyar wahayi don su samu abin da za su kafa hujja da shi wa al'ummominsu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma don su samu haske na ilimin, saboda ilimi yana da haske.
Allahu akbar. Eh, haka yake.
Mu kuma muna ɗebowa daga hasken su annabawan saboda sun fi kowa ilimi.
Na'am.
Su iliminsu na tabbas ne daga wurin Ubangiji ta'ala yake.
Ƙwaran gaske.
Shi yasa ya ce masa inni qad ja'ani min al-ilm.
Na'am. Na'am.
Akwai ilimi sananne, akwai ilimi na tabbas wanda ya zo mini, wanda babu shakka a cikin wannan ilimin cewa daidai yake.
Na'am. Na'am.
Wannan ilimin kuwa shine ka bar abin da kake kai na sabo da abin da kake kai na bautawa gumaka, ka koma zuwa ga bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan shine ilimin da yake kiran babansa zuwa gare shi.
Na'am.
Shi yasa ya ce masa ka bi ni.
Na'am. Kuma Allah ga wata malam, za mu iya fahimtar tawazu a wannan wuri. Kaga sai Annabi Ibrahim ya ce wani abu daga ɗan ilimi, ina da wani ɗan ilimi.
Eh, na'am.
Da haka haife bai kamata mai wa'azi ko mai da'awa ba ya dinga nuna cewa kowa jahili ne, kowa bai iya ba, kowa bai sani ba.
Na'am. Da zai iya yanzu da ko da a ce hakan yana da kyau, to da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ce ni mai ilimi ne kai kuma jahili.
Na'am. Amma bai haka ce haka ba.
Bai haka ba. Ka kenan kuskure ne yanzu mai da'awa ya zo ya samu mutane ya ce musu ya ku jahilai.
Ko bai faɗi kalmar bai, aikin shi ya nuna mutane.
Ya nuna wannan, ya nuna jahiltar da mutane. Abin da ya kamata shine ya nuna cewa mutanen da yake musu da'awa yana jin tausayinsu a lokacin da yake musu da'awa.
Allahu akbar.
Sannan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kuma ya bashi ne ba don ya yi girman kai wa mutane ba.
Na'am.
Saboda idan ya rena mutane ma'ana ya musu girman kai, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara abin da ake nufi da girman kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Girman kai shine abin da rena mutane, shine girman kai.
Allahu akbar.
A rena mutane, mutum ya ji cewa shi yana sama da mutane lokacin da za su nemi isa zuwa gare shi ya ki, saboda yana ganin shi yana da ilimi, ko ya ji cewa jahilai wane sun zo, idan malam wane ne ya zo a bar shi ya shigo misali.
Na'am.
Kaga wannan dukansa kuskure ne, kuma mu'amala ne wanda ta saba wa mu'amalar yanayin yadda annabawan Allah Maɗaukakin sarki suka yi mu'amala da mutanensu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Algatu malam, a cikin wannan ayar mai girma, Annabi Ibrahim ya yi maganar a yi mishi biyayya ya shiryar da babansa.
Na'am.
Ashe shirya ba a hannun Allah take ba, domin ya ce fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Idan ka bi ni, ni zan shiryar da kai.
Ni zan shiryar da kai.
To me yi wannan akwai buƙatar ɗan ƙarin haske. Na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji an ko a sallah mutum yana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni.
Eh, Allah ka shiryar da ni.
To amma kuma sai ga Annabi Ibrahim yana cewa in ka bi ni, ni zan shiryar da kai.
Haka ne.
Ban san ƙarin hasken da zaka ƙara mana ba.
Eh, akwai ƙarin bayani.
Na'am.
Abu na farko da ya ce masa fattabi'ni, ka bi ni, ka mini biyayya.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna muhimmancin da'a da biyayya wa annabawan Allah Maɗaukakin sarki da wajibcin haka ɗin.
Allahu akbar.
Babu zaɓi ga mutum idan ya zo a matsayinsa na bawan Allah ya zo aikata wani abu, ya zaɓi wani abin da ransa yake so wanda ya saɓa wa abin da annabawan Allah suka zo da shi.
Na'am.
A lokacin da annabawa suka zo da abu, to biyayya a gare su ya zama wajibi, biyayya a gare su ya zama dole.
Na'am. Na'am.
Ubangiji ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, ku yi mini biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Bai ce in kun kasance kuna son Allah to ku so ni ba, saboda soyayya kaɗai a baki ba ta wadatarwa, sai an gwama tsakanin soyayya da aiki.
Na'am.
Sai an haɗa tsakanin soyayya da aiki. Dan kaga aikin lafazin da aka yi amfani da shi na fattabi'ni da wannan fattabi'uni da lafazin abin nan, lafazin da manzon Allah madaukakin da Ubangiji ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, kaga duk lafazi ɗaya ne, ku bi ni.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan yake nuna muhimmancin biyayya ga annabawan Allah maɗaukakin sarki.
Ga annabawan Allah.
Kuma biyayya tana nuna soyayya.
Na'am.
Dan sai wanda kake so ne zaka masa biyayya.
Haka yake.
To amma soyayya kaɗai ba ta nuna biyayya.
Mm.
Dan soyayya za a iya faɗanta a baki ko a zahiri.
Mm.
Yayin da ayyuka kuma za su iya saba wanda abin da aka faɗa a baki. Da haka kar mutum ya zo ya ce shi yana son Allah ko ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yana ayyukan da suka saba wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Mm. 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 Karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu.
Haka la tatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u.
Mm. Liman yuhib. Na'am.
Da a ce abin da kake son ka gaskiya ne, da ka bi shi.
Mm.
To amma saboda wanda yake so yana bin wanda yake so, yana masa da'a.
Ah, to Allah wata malam, da kai magana game da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabawa. So da yawa akwai masu da'awar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nuna farin cikin su musamman ranar haihuwar shi da ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji da sauransu, kuma suna da'awar cewa duk ma wanda baya irin waɗannan bukunkuna kamar babu alamar soyayya a tare da shi.
Na'am.
Kuma mai yiwa a zahiri za a iya fahimtar haka, tunda wannan ya fito ya nuna ya yi sabon ɗinki, an yi girke-girke, an ɗan yi abubuwa na farin ciki.
Na'am.
To kamar wannan baya wadatarwa ga soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, duk da wannan abin da.
A wannan ai ba shi za mu ce ya nuna soyayya ba.
Na'am.
Saboda biyayyan da muke magana a kanta shine yin da'a a gare su cikin abin da suka faɗa ko suka aikata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine yi musu da'a.
Mm.
Yin da'a a gare su ko musu biyayya cikin abin da suka faɗa ko suka aikata.
Na'am.
Don haka duk lokacin da mutum ya zo ya yi wani abu da wanda ba shi suka aikata ko suka faɗa ba, kaga bai musu biyayya ba.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda abin da ya aikata ya saba musu, kuma da suna nan a lokacin da ya aikata wannan abin da sun hane shi daga barin wannan.
Mm. Allahu Allahu.
Don haka a wannan lokacin ba za a ce biyayya ya musu ba, sai dai ma a ce ya saba musu.
Mm. Subhanallah.
Saboda su Allah maɗaukin sarki ya aiko su ne da hanya guda ɗaya wanda baya rabuwa.
Mm. Na'am.
Hanya ce wacce ba ta rabuwa.
Na'am.
Hanya ce guda ɗaya mai kakkiya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
Fattabi'u. Mm. Na'am.
Ku bi wannan hanya madaidaiciya, ga ta nan guda ɗaya ce.
Mm.
Kar ku bi hanyoyi.
Mm.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce sauran hanyoyi ne.
Mm.
Ka kenan hanyar Allah maɗaukin sarki ita ɗaya ce da kan annabawan Allah gaba ɗayansu har zuwa yanzu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hanyar Allah maɗaukakin sarki guda ɗaya ce hanyar gaskiya.
Mm.
Don haka biyayya wa Allah maɗaukakin sarki ita ce biyayya wa annabawan Allah maɗaukakin sarki, kuma yi biyayya ga annabawan Allah maɗaukakin sarki tana nuna yi musu ɗa'a cikin abin da suka faɗa ko suka aikata.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
Algatu malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, ban sani ba ko a gurguje zaka bani amsan tabbaya ta.
Na'am.
To shikenan, ina ganin bari mu je hutun saboda muhimmancinta.
To.
Da haka masu kallon mu da sauraron mu, kada a yi nisa da akwatin talabijin.
Na'am.
Za mu je hutun rabin lokaci don masu buƙatar ɗan miƙe kafa da ɗan shan lemu su sha, don kada wannan amsa tambayar nan ta subuce musu. Da fatan a yi kallo lafiya.